Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Bayan da ya raba gari da ƙasashen yankin Sahel suka yi da can ƙasar ta Faransa, a halin da ake ciki ƙasar ta Najeriya ta yi na'am da sojojin ƙasar ta Faransa, kuma kazalika dai ƙasar ta Najeriya dai ta amince kuma zalika ta ranta hannu akan takardar yarjejeniya inda dai za ta ba wa Faransa damar fara haƙar ma'adanai a cikin arewacin ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika dai za a jibge sojojin, kamar da yadda gwamnatin ta bayyana kan cewa kan zai taimaka gurin ƙarfafa ingancin tsaro da kuma kawo ci gaba a gefen haƙar ma'adanai. Sai dai kuma dubbannin 'yan Najeriya ne dai suke ci gaba da tar da Allah wadai da wannan ƙudiri da gwamnatin tarayya ta amincewa Faransa na girke sojojinta da kuma ba su damar fara haƙar ma'adanai a arewacin ƙasar ta Najeriya. Da dai mutane da dama suke tar da Allah wadai da wannan sabuwar yarjejeniyar, kamar yadda dama can 'yan Nijar da Mali da Burkina Faso suka yanke hulɗa tsakaninsu da ƙasar ta Faransa. Haka kuma zalika dai muna dai ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye, amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna dai da 'yar tambaya a gare ku. Shin kun yi farin ciki da amincewa da Najeriya ta yi domin kawo sojojin ƙasar ta Faransa arewacin ƙasar? Kuma kazalika, shin kuna goyon bayan ganin ƙasar ta Faransa ta fara haƙar ma'adanai a arewacin ƙasar ta Najeriya, ko kuma a'a dai ba kwa goyon baya, ko kuma a'a me kuke tunani akan wannan yarjejeniyar da Najeriya ta kulla da ƙasar ta Faransa? Da dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayi a ƙarƙashin wannan rahoto a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan channel tamu mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai da ziyarar da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu dai ya kai can ƙasar ta Faransa, kwatsam kuma sai kuma aka ji wasu labarai da dama sun fara bayyana, inda dai ƙasar ta Najeriya dai ta kulla yarjejeniyar fara haƙar ma'adanai da ƙasar ta Faransa bayan girke sojojin nata. Faransa da Najeriya sun cimma matsaya kan haɗin gwiwa domin bunƙasa darajar ma'adanai masu muhimmanci a ƙasar. Yarjejeniyar ta ƙunshi ci gaban fasahar makamashi mai tsafta ta hanyar inganta amfani da ma'adanai irin su tagulla da dai sauransu da sauran ma'adanai da ake haƙowa a arewacin ƙasar ta Najeriya. Jami'in yaɗa labarai a ma'aikatan muhalli ta ƙasa, Segun Tomori, shine dai ya wallafa hakan a shafinsa na S wato Twitter, cewa yarjejeniyar za ta bayar da damar kasuwanci a fannin ma'adanai a tsakanin ƙasashen biyu. An bayyana cewa yarjejeniyar za ta ba da fifiko wajen rage illar da haƙar ma'adanai ke yi wa muhalli. Punch ta wallafa cewa gwamnatin tarayya ta ce aikin haɗin gwiwar zai taimaka wajen gyara wuraren haƙar ma'adanai da aka bari a Najeriya. Ministan ma'adanai Dr. Dele Alake, wanda ya sanya hannu a madadin Najeriya, ya ce matakin zai taimaka wajen kawo ci gaba mai ɗorewa a fannin haƙar ma'adanai. Yarjejeniyar ta ƙunshi musayar ɗalibai da horo tsakanin Najeriya da Faransa domin bunƙasa ƙwarewar ma'aikata a ɓangaren ma'adanai. Haka zalika za a gudanar taron ƙara wa juna sani da horo akai-akai domin ƙara ingancin gudanarwa a fanni na ma'adanai. Ministan ma'adanai Dr. Alake ya bayyana yarjejeniyar a matsayin babbar dama ga gwamnatin Tinubu don ƙara wa Najeriya daraja a duniya. Ana kuma sa ran yarjejeniyar za ta inganta yawan ma'adanai da za a samar tare da tabbatar da cewa duk wani aiki a fannin yana amfani da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa. Sai dai kuma mutane da dama dai, musamman ma dai a arewacin ƙasar ta Najeriya dai, sun fara tofa albarkacin bakin su akan cewa su fa sam a lambaran ba sa goyon bayan wannan ƙuduri na bawa Faransa damar shigowa cikin ƙasar ta Najeriya da fara gudanar da haƙar ma'adanai, inda da dama dai suka fara zargin cewa tabbas wannan lamari fa akwai lauje cikin naɗi. In dai matsalar tsaro ce da ake magana, hakan ne shine dai yasa aka bawa ƙasar ta Faransa damar shigo da sojojinsu da kuma ba su dama fara haƙar ma'adanai, inda ya kan yi iya sojojin Najeriya ma dai su ma za su fara, su ma suna da ƙwarewa da za su iya magance matsalolin ta'addanci, kamar yadda mutane da dama suke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayin a sashen su na comment. Inda wasu ma suke magana akan cewa idan da gaske ne, kamata an tashi turo sojojin, kamata a tura can kudancin ƙasar, ba sai lallai an kawo su arewacin ƙasar ba. Lokacin da ƙasashe da dama da yake ci gaba da ƙara yanke hulɗa da kuma dangantaka da tare da raba gari da ƙasar ta Faransa, sai kuma kawai ga shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Tinubu yana ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin Najeriya da ƙasar ta Faransa, wanda mutane da dama ma dama suna bayyana kan cewa shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron, tun lokacin da ya zo ƙasar ta Najeriya ya sauka a Lagos a University Lokacin Tinubu na gwamnan jihar Lagos, tun a lokacin suka samu kyakkyawar fahimta tsakaninsu, wanda hakan dai ya sa Tinubun ko rashin lafiya yi sai ka ji ya hulla can ƙasar ta Faransa. To kuma yanzu dai gashi an ba ƙasar ta Faransa damar girke sojoji tare kuma da ba su damar tare kuma da ƙara ba su damar fara haƙar ma'adanai kuma daidai a arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda hakan da ya sa 'yan Nijar ma da dama su ma sun fara tir da Allah wadai, da dai suka fara tofa albarkacin bakin su akan ta ya za a zo a jibge sojoji a arewacin ƙasar ta Najeriya tare kuma da ba Faransa damar fara haƙar ma'adanai. A daidai lokacin da aka ɗauki hankalin 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, da maganar haraji, a wannan lokaci ne shugaban ƙasa ya rantaba wata yarjejeniya MOU hannu tsakaninsa da ƙasar ta Faransa. Kamar yadda aka sani, shugaban na Najeriya ya kai ziyara a ƙasar Faransa, wanda daman ba a bayyana takamaiman abin da ziyarar ta kunsa ba. A cikin wannan tsugune ne aka yi ta kai ruwa rana kan maganar haraji a zauren majalisoshin ƙasar ta Najeriya, wanda akwai alamun an yi haka da gangan don ɗauke hankalin 'yan ƙasar. Wannan yarjejeniya dai zai ta ba wa Faransa damar farfaɗo da haƙar ma'adanai sama da 2,000, wanda mafi yawancinsu a arewacin Najeriya ne. Sai dai kuma mutane da dama suna ganin cewa fa tabbas wannan fa yana da wahala ya haifar da ɗa mai ido, kamar yadda Nasir Ibrahim Jambuzu shi ma dai ya bayyana, ya ce wallahi wannan yana da wahala ya haifar da ɗa mai ido ga wannan yanki na arewacin ƙasar. Dama ina lafiya ma talafa a arewacin ƙasar ta Najeriya, ƙura kullum tashi yake. Ya ce wallahi Faransa ba ta taɓa zuwa wata ƙasa ta tayar da tattalin arzikin ƙasar ba. In fact, tana taka rawa ta musamman wajen ƙara ta'allara matsalar tsaro, musamman a wuraren da take gudanar da haƙar ma'adananta. Inda mutane da dama dai suke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su akan wannan alaƙa da ya ƙunshi tsakanin Nijar da kuma da ya ƙunshi tsakanin ƙasar ta Faransa da kuma ƙasar ta Najeriya, inda dai Senegal da Chadi da kuma ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso duk dai dangantaka ya yi karanci, musamman ma Nijar da Mali da Burkina Faso, inda suka yanke duk wata hulɗa tsakaninsu da ƙasar ta Faransa. Sai kuma kwasam a kawai Najeriya ta yi dumu-dumu ta shigo cikin wannan harka. Sai dai masu sauraro, kuma dai muke so mu ji daga gare ku, shin kuna goyon bayan wannan yunkuri na gwamnatin Najeriya na ba inda ta ba domin ta riga ta ranta hannu da aka ba wa Faransa damar fara haƙar ma'adanai a arewacin ƙasar ta Najeriya, ko kuma a kuna ganin hakan ba fa lalle ba ne ya fada ɗa mai ido, kuma kuna ganin hakan zai iya kawo cikas da matsalar tsaro? Duk da dai gwamnatin ta bayyana kan cewa Faransa ce za ta ringa haƙar ma'adanai, an ba su dama, don haka kuma za ta girke tarin sojojinta waɗanda za su ƙara tabbatar da ingancin tsaro, wanda duk wasu matsalolin da ake fama da shi na matsalar tsaro, musamman ma da arewacin ƙasar ta Najeriya, inda 'yan bindiga da tarin 'yan tada ƙayan baya suka jima suna cin karnukan su babu babbaka. To fa tabbas duk dai za sojojin Faransa za su haɗa gwiwa da sojojin Najeriya domin daƙile duk wa'innan ɓata gari da kuma kawo ƙarshen duk wani ta'addanci da irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka, da kuma ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya ta fannin haƙar ma'adanai. Kamar da dai gwamnatin ta bayyana kan cewa tabbas hakan ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma kazalika hakan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Sai dai fa har yanzu akwai maganganu da dama a cikin zukatan al'umma, shi yasa dai muke so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto akan dangantakan da Najeriya ta kulla da kuma rantaba hannu tsakaninta da ƙasar ta Faransa.